'Yan kasuwar sun ce a baya suna biyan harajin kasuwar ne da kuɗi daidai gwargwado, amma yanzu an ƙara harajin fiye da tunaninsu, kuma hakan ya sa riba ta ragu sosai, abin da ya sa da dama suka ce wahala ta fi yawa wajen tafiyar da kasuwancin, kuma hakan ya rage yawan shigar da kayayyaki a kasuwannin jihar. Abdu Abdu wani mai kasuwancin dabbobi ne a kasuwar Mai Aduwa.
Matsala ce muke fuskanta akan rabano da aka ƙara. Shanu suna biyan 500, an maido su ₦2,000. Akuya ₦200, an maido ta ₦1,000. Jaki ₦200, an maido shi ₦1,000. Kuma in za ka shiga ka biya, in za ka fita ka biya. Mota wadda take biyan 8,000 an maida ta 30,000 da wani abu. An zo an uzura mutane buhun masara a ce sai an bada ₦1,000 wanda ya kawo, wanda ya saya ya bada ₦1,000. Muna fuskantar ƙalubale na mutuwar kasuwa saboda mafi yawa falake ba za su iya jurewa wannan abun ba.
Shi kuwa wannan ɗan kasuwa ne da ke safarar dabbobi daga kasuwannin jihar Katsina zuwa jihohin kudancin Najeriya. Ya bayyana yadda harkokin kasuwancin suke a baya kafin a ƙara kuɗaɗen harajin da kuma yanzu.
Sunana Alhaji Aqilu, mukan yi tirela 11, 12, amma a yanzu wallahi da kyar muke yin tirela huɗu, uku, saboda mutanen nan da muke wannan hulɗa da su ba wai daina suka yi ba, a suna yi, amma mi sun koma wasu kasuwanni. Sannan kuma wanda suke kawo mana kaya daga arewa nan makwabtanmu Nijar sun janye yanzu a nan da sati 2 da ya gabata, wallahi kayan sai zanto babu su ma a kasuwa gaba ɗaya sun kare. Wasu falaken suka yi abin nan suka tafi, kuma daga wannan lokaci har yanzu ba su dawo ba. Muna kira da mai girma gwamnati diba wannan al'amari namu ya tausaya mana, da wallahi da jihar Katsina gaba ɗaya al'amarin bai da kyau.
Sai dai hukumar tattara kuɗaɗen haraji a jihar ta Katsina ta musanta cewa ta riɓanya kuɗaɗen harajin, ta ce dai kawai ta sabunta ne saboda an ɗau tsawon shekaru ba sabunta harajin jihar Katsina ba. Muhammad Isyaku shine shugaban hukumar.
Shi ka san mai biyan haraji a duniya ne gaba ɗaya, ba ma wai Katsina State ba, ba kwaso yake ba. So koke-koke za ka je su hagu da dama. Rabon da Katsina State Government ta sabunta kuɗin haraji na dabbobi ko na hatsi ko na wani abu tun 2011. Wannan ƙarin da kake gani in sun ce mai ƙari, ba ƙari ba ne, review ne. Sunan harajin ba dai tukunna a taƙaice Economic Development Levy, saboda kuɗi ne wanda ake ansa wanda gwamnatin jiha za ta yi amfani da shi wajen gina kasuwannin da hanyoyi da abubuwa na more rayuwa wanda za a yi al'umma, wanda kuma girma gwamna yake yi.
Amma 'yan kasuwan nan fa sun ce kun sa su gagarumar damuwa saboda daidai lokacin da kuke ƙara masa haraji, ita kuma gwamnatin tarayya ma nata na gab da fara aiki.
Ba ta wata alaka da wai sabon doka haraji da gwamnatin tarayya ta kawo. Wannan magana ba ta da alaka ne. Wannan magana ce wadda gwamnatin tarayya ta ƙyale mu kowace jiha da local government su je su zauna su duba su ga yadda za su yi da kuɗin shiga su domin su ciyar da ƙasar su gaba.
To ko yaya masana tattalin arziki ke kallon ƙarin kuɗin haraji da jihar Katsina ta yi daidai lokacin da na gwamnatin tarayya ke gab da fara aiki? Dr. Murtala Abdullahi Kwara malami ne a jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
Shi al'amarin da ya shafi haraji, duk in aka ƙara shi zaka ga yana ƙarewa ne ga mai saye, ko kuma in ce yana juyawa ne ya riƙe ɗaya koma hawa hawa farashi. Tunda shi duk ɗan kasuwa in ya kawo abin shi kasuwa yana son ya ci riba ne. Amma diba da halin da ake ciki na matsin tattalin arziki, ya kamata a ce duk abin da za a yi an bugi jaki an bugi taiki. So idan ka lura da shi kuma harajin gwamnatin tarayya da wannan harajin kusan ba ɗaya ba ne, domin akwai wasu wurare wanda dole gwamnatin tarayya za ta bar jihohi su ƙaƙuba harajinsu na kansu.
Yanzu dai idanun 'yan kasuwar sun koma kan gwamnatin jihar Katsina domin ganin ko za ta ɗauki matakan da zai daidaita bukatunsu, saboda yadda suke ganin abin zai zama masu 10 da 20 ga ƙarin harajin gwamnatin jihar ga kuma na gwamnatin ƙasar da ke gab da fara aiki. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.